Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Little Aisha ta zama 'yan mata. Son kowa ƙin wanda ya rasa, ga farin jini wurin al'umma musamman samari, amma babu wanda take kulawa. In kana so ku sami matsala da ita, ka ce kana son ta da aure. Ai kam daga ranar ta gama maganar arziki da kai. Wannan banzan ɗabi'a nata na sosa wa Ummi rai, ga ta da uban kafiya, in dai ta ce sai ta yi abu, to ruwa da iska ba mai hana ta aikata shi sai ikon Allah, ko kuma in ta ga ran Ummi ya ɓaci sosai. Ba ta da haƙuri ko kaɗan, ga iya tsokana, kuma in an maida mata da martani, kuma an maida mata da mai zafi ta birkice da masifa. Shi yasa ba ta da sahihiyar ƙawa, ƙawar sirri sai Ummi ko Salima, don ta ce duk ƙawayen munafukai ne masu yi wa mutum zagon ƙasa. Hatta Umma tsoron rigimar Lil Ayusha take yi, don ba abin da ya dame ta in Umma ta shiga harkanta ta rintsa ido ta ci mata mutunci, musamman in aka yi dace Ummi ba ta nan a gidan. Ta yi mugun raina Bello, sam ba ta shayinsa, don takan ja tunga ta ce ya zo su kwashi 'yan kallo, lamarin da ke baƙanta ran Ummi, sabida ganinta haka rashin natsuwa ne da ƙarancin tarbiyya, alhalin kowa ya shaida renonta masu tarbiyya ne gwargwadon hali. Ta sha kai wa Abba zancen, amma sai ya yi biris da lamarin ko kuma ya ɗauko wani maganan da zai kau da zancen, don shi bai ga abin ƙorafi ba don ta zamo mara ɗaukar raini, sabida bai cika zama a ƙasar ba balle ya gano bakin zaren. Lamarinta da Bello ya ƙara ɓaci ne sai da ya sanar wa Ummi yana son ta da aure. Ai kam ranar an ga hauka, don Ummi ɗauka ta yi aljannu gare ta. Da ƙyar Salima da Bashir suka tausa ta ta sauko, amma ta yi mugun tsanar Bello, yayin da shi kuma yake nacin ta. Duk kuwa da ya san ta fi ƙarfin ajinsa, sabida rayuwar shaye-shaye da ya jefa kansa ciki har brain nasa ya soma taɓuwa, don ma yanzu Bashir ya dage a kansa da kai shi asibitin masu taɓin hankali, shine ya soma dawowa hayyacinsa har ya samu damar cewa yana son Ayusha. Zuwa yanzu ta san labarin Abu Sufyan na barin gida, kuma Abba ne ya kore sa, wanda Salima ta sanar da ita labarin komi. Ta kuwa ƙullaci Abba, domin sai da Ummi ta yi mata da gaske sannan ta soma gaishe da shi. Fitowa ta yi cikin shigar doguwar riga na shadda kalar lemon green wanda ya sha aikin wuta mai kyau da burgewa. Ta kafe ɗauri wanda ya dace da kwalliyarta, gyale, takalma da jaka duk su ma kalar light ne. Tsintsiyar hannunta ɗaure da agogon fata mai ɗauke da kalan golden, sai ƙamshi take fesawa mai daɗin shaƙa. Ummi, zan leƙa Daloli Store, ina son duba abin da zan buƙata a can, don bana son a yi min abu a zo ana yi min gori. Kin ci gidanku Ayusha, wai me yasa sam baki da ta ido ne? Gidan ƙanwar mahaifin naki ne za a yi miki gori? Tura baki ta yi ba tare da ta ce komai ba, saboda tana da ladabin rashin maida wa Ummi magana yayin da take yi mata faɗa. To wallahi kin ji na rantse, duk na ji wani baƙon lamari ya fito daga gare ki, ranki in yayi dubu sai ya ɓaci. Ni wallahi sam baki gado ni ba, haka ba halin marigayiya kika ɗauko ba. Ina ga can a dangin mahaifinki kika yayibo wannan faɗar da kafiya tare da rashin tsoro. Haɗa rai ta kuma yi, harara Ummi ta zabga mata. Ayusha, ina yawan tunasar da ke, ita rayuwa a sannu ake binta, amma tamkar ina yi miki busan sarewa. Haba takwarar umminta, wai shin me yasa baki yi koyi da ɗabi'un 'yar uwarki Salima ba? I'm sorry Ummi, zan ƙoƙarta in koya. Allah ya sa da gaske kike yi. Dariya ta yi cikin kallon idanun Ummi, aiko ta kawo mata duka a hanzarce ta fice zuwa ƙasa, saboda ta san ba ƙaramin aikin Ummi bace ta make ta. Kicin ta nufa inda ta ji motsi. Kamila ta samu zaune a ƙasa ta tasa kwanon naman kaza da Umma ta gama soyawa.
Umma ta gama soyawa Abba ɗazu. Sai ci take yi hankali kwance, duk ta bi ta ɓata nama. Dariya Ayusha ta soma har da riƙe ciki, Kamila na taya ta, sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Good job, my baby, ci gaba kin ji, dama rabonki ne." Jinjina kai yarinyar ta yi tana ci gaba da ɓata naman son ranta. Maimakon ta tafi inda za ta, sai ta zauna a falo ta kunna TV, ta yi sa'a channel ɗin Zee World ana kwasan rawa. Aikam ta yi cilli da gyalen tare da head tight ta soma cashewa tana bin waƙar. Ihun Kamila da ta jiyo ya sa ta dakata tare da kwasa a guje. Umma ta samu tana shafawa Kamila maruka. Ja baya ta yi ta doki ƙofar kicin ɗin da ƙarfi. Umma ta saki Kamila jiki na rawa don sam bata ji motsin isowar Ayusha ba. Janye Kamila gefe ta yi ta ɗauki kwanon naman ta fice tana ƙwala Umar direba kira. Yana zuwa ta miƙa masa cikin cewa, "Ga sadaka in ji Abba, a ci gaba da yi masa addu'ar kariya daga sharrin shaiɗanun mata." Cike da ɗoki Umar yake ta jero musu addu'a. A matuƙar fushi Umma ta cikumo Ayusha daidai lokacin Abba ya sauko. "Ke Barira, kina hauka ne da zaki kama 'yar cikinki da dambe? Oya maza sake ta ko yanzu ranki ya fi dare duhu." "Me yasa kake yi min haka ne, Alhaji? Sam ka tsani a hukunta wannan 'yar kareren wanda ta fi masu gida iko." "A'uzu billahi, Barira, Ayusha ce 'yar karere a gidan nan? To ki natsu da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Ayusha ɗiyata ce kamar yadda Salima take ɗiyata. Don haka wannan shine karo na ƙarshe da zan sake jin kin kira min ɗiya da karere. Kuma ki sani ita da Bashir na mallaka musu manyan gidaje kyauta wanda na zuba musu 'yan haya a ciki. Duk abin da aka samu nasu ne kamar yadda na gina wa kowane yaro na gida na bashi kyauta." "Alhaji, kenan suna da gadonka? Alhaji, kenan suna da gadonka?" "Dalilin kenan da na yi musu kyauta, don na san ba su da gado na, amma zamansu a ƙarƙashin iko na ya ba su damar samun wani abu daga cikin dukiyata wanda in har na mutu ba za su same shi ba." "Ka ce dai ka raba gado da kanka kawai." Harara ya zabga mata don jahilcin Barira na bashi takaici. "Umma, kyautar da mutum ya yi yana raye ba a kiransa rabon gado, sunansa ihsani ga wanda suka cancanta kamar mu da ke da jiɓi da shi." Idanu waje Umma ke duban Ayusha yayin da Abba ya jinjina mata ya dubi Umma. "Kin ji ɗiyar cikinki ta baki ilimin da kika gaza ganewa." Bai jira cewarta ba ya ja hannun Kamila yana mai cewa, "Ayusha, a kashe wannan shirmen." "To Abba," ta amsa cikin fara'a domin burinta ya cika an ɓata wa Umma rai. Ficewa Abba ya yi cikin yi ma Kamila magana ƙasa-ƙasa, ita kuwa sai tsalle take yi cike da yarinta. "Wai Umma, me yasa kika canja ne a yadda kike da?" Ayusha ta yi mata magana cikin dakewa. "Tafi ki tambayi uwarki Aishatu, shegiyar yarinya mai kama da aljanu. Kuma a haka mahaukacin ɗanki ke son kwasa ba? Ni kuma na ce gara in mutu ba aure." Mari ta kawo mata ta yi saurin sunkuyawa ta kwashi kayanta ta fice a hanzarce tana yi mata dariya. Zama Umma ta yi cike da baƙin cikin har yanzu burinta bai cika ba. Ya zan yi da wannan yarinya mara tsoron uban kowa? Addu'a za ki yi mata sai ki ga Allah ya komo da ita cikin natsuwarta ta daina yi miki rashin kunya. Amma duk da haka sai ki kiyaye shiga sabganta don gujewa raini a tsakaninku. Aishatu, wallahi sai na baki mamaki, ki rubuta ba dai kin sa mara kunyar ɗiyarki ta riga ta riƙa gaya min duk zancen da ya zo bakinta ba. Za ki gani soon. In ga alkhairi Umar Bashir, kuma zargin da kike yi min na ina sanya Ayusha tana raina ki, Allah shi ne shaidata don ban taɓa goyon bayanta ba. Ke ma shaida ce akan tarbiyyar da na bawa yarana kaf babu na asha. Ita ce dai ta zo a haka, sam ba ta jin magana musamman akan lamarinki wanda Allah kaɗai ya san dalilin faruwan hakan. Wani kallo Umma ta sauke mata tare da barin wurin a fusace. Allah ka shiga tsakanina ga dukkan abin ƙi tare da baki ɗaya ɗiyoyina.
Amin Ummi, Bello ya amsa mata. Kallonsa ta yi ta kau da kai domin ta gano a bige yake. Allahumma ya hadika bijahi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya kuma amsa cikin maye. Kicin ta shige tana addu'an Allah ya shirya mata Ayusha ta daina tsokana. Wannan kenan. Matar Abu Sufyan, ya dai jikin ko garin? Tura baki ta yi tare da kau da kai gefe. Zama ya gefenta, ta maida kanta za ta kauce, ya riƙe face nata cikin tafukan hannunsa. Baki ƙoshi bane a ƙara? Ya yi furucin cikin ɗage mata gira. Kuka ta fashe masa da shi, ya sanya ta jikinsa yana shafar bayanta ta yi lamo. Sanar da sirrinki damuwarki ruhina. Ni ban so ka sake kaiwa magariba a waje. Allah gidan tsoro yake bani in na gani ni kaɗai. Shi kenan matsalar ki? Gyaɗa kai ta yi. Tamki sha kuruminki. Insha Allah muna gama ganawa da Alhaji Saifuddin, direct gida zan nufo, da fatan za a tarbe ni da abin da ya fi food komi. Dukan wasa ta sakar masa a chest nashi suka sanya dariya cike da ƙauna. Har bakin gate ta tako masa tana yi masa addu'an samun nasara. Namban da ya sanya mata a waya ya ce na Ummi ce, amma ya gargaɗe ta da kada ta kira har sai ya bata dama. Shi kawai ta ji son kira, don haka ba wani tunani ta yi dialing number. Ringing ɗaya ta tsinkayi sallama cikin murya mai zaƙi kuma cike da salo. Amsawa ta yi tare da cewa, "Ummi fa, ke wace ce kuma daga ina?" Shiru Maryama ta yi, zuwa can ta ji an datse kiran. Gyara kwanciya ta yi tana nazarin muryar yarinyar mai cike da tsiwa. Tabbas Ayusha ce, ta furta hakan a ranta. Siririn tsaki ta ja ta rungume filo, ranta a ɓace, wanda ta rasa dalilin afkuwarsa. A haka barci ya kwashe ta. Tamkar abokinsa haka Alhaji Saifuddin ya tarbi Abu Sufyan, ya umarci matarsa ta turo Rukayya da kayan motsa baki. Alhaji, Allah a ƙoshe nake da ka bar shi. Baƙonka annabinka, don haka ka bari na samu ladar ciyar da baƙo ya Abu Sufyan. Sauke kansa ƙasa ya cikin tuno da Baffa, inda yakan kira sa da sunar lokuta da dama. Ka saki jikinka, ni kowa ɗan uwana ne Abu Sufyanu. Ɗan zamowa yayi, "Na gode Abba." Haka nan ya samu kansa da kiran Alhajin da laƙanin mahaifi. Madalla da samun ɗa na gari mai tarin albarka. Cike da kunya ya ɗago, suka haɗa idanu, yayi saurin mai da kai ƙasa. Jin sallama ce ya sa shi ɗagowa, caraf idanunsu ya haɗu. Kasa ɗauke nasa ya yi akan nata, lamarin da ya bata haushi, ta murguɗa masa baki. Murmushi ya yi tare da kau da kai cike da mamakin ganin banda kamanni har da ɗabi'u sak na Maryama. To, a nan za mu dakata.